Da zan fara da shi, hadisin da na fara raddinsa a jiya, inda Malam Murtala ya kawo wato innahu wa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul al-fajir, inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul al-fajir. Malam Murtala ya kawo wannan a matsayin hujja da take nuna shigowar Amerika wai taimakon Allah ne ya kawo ta domin ya ƙarfafi musulmi da wato ainihin ƙasar Amerika fajira. Sai ya kawo wannan hadisin a matsayin dalili da ke nuna zuwan Amerika, kawo harin da Amerika ta yi a Sokoto, wai alkhairi ne, kuma wannan nasara ne da kuma ci gaba wa addinin Musulunci. Sai ya kawo wannan hadisin a matsayin hujja, a matsayin dalili. To kaga yanzu ɗayan biyu: ko dai malam ya yi son zuciya ƙarara, ya san cewa wannan siyaƙin siyaƙi ne ma alfarik, hujjarsa ba ta fito a nan ba, ko kuma wato ainihin ya zama cewa wato malam ya jahilci wato ainihin ƙila wannan hadisin, wanda ba zai yi mu ce mai jahili ko ya jahilce shi ba, amma dai akwai son zuciya ƙarara. Sannan su ko mabiyansa ya nuna lallai akwai tauyayyen tunani da ilimi a tare da su, ta yadda ba sa iya tantancewa, ba sa iya bambancewa. Shi wannan hadisi asalinsa hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabul Jihad, wanda hadisi ne da yake dogo. Asalin hadisin ba hadisi ne da yake magana akan wani mushirki ba ko wani wanda ba musulmi ba, balantane Malam Murtala ya kafa hujja da wannan hadisin wajen cewa a'a, gashi Annabi ya ce Allah yana karfafar wannan addinin da wanda yake koda kafi koda fajiri ne. Asalin hadisin hadisi ne da Imamu Abi Huraira daga cikin sahabbai, Allah ya kara masa yadda, ya ruwaito shi kamar yadda yake a cikin Sahihul Bukhari. Gashi Imam Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya faɗa, ya ce: shahidina ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, فقال لرجل ممن يدعي الإسلام: هذا من أهل النار. فلما حضر القتال قاتل الرجل قتالا شديدا. Sayyidina Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mun halarci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum da yake da'awar musulunci. Annabi ya nuna shi, wani mutum ne daga cikin musulmai wanda yake da'awar musulunci. Annabi ya nuna shi ya ce: haza min ahalin nari, wannan da kuke gani yana daga cikin 'yan wuta. Amma fa musulmi ne, yana da'awar musulunci, yana cikin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi yana falamma hadara alqitalu qatala ar-rajulu qitalan shadidan. Lokacin da aka fita yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Abi Hurairah ya ce wannan mutumin yayi yaƙi, yaƙi mai tsanani, fa asabatuhu jirahatun. Cikin yaƙe-yaƙen da bayan ya kashe mutane, ya kashe kafirai, sai kuma rauni ya same shi. Annabi fa asabatuhu jirahatu, rauni ya same shi. Fa qila: ya Rasulullahi, allazi qulta lahu. Sahabai suka ce wannan shine wanda Annabi ya ce da shi innahu min ahlin nari fa innahu qad qatala al-yawma qitalan shadidan. Gashi a yau yayi yaƙi mai tsanani, yayi yaƙi mai yawa, wa qad mata, kuma bayan yaƙin da yi gashi har ya mutu. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam: ila nari. Annabi har yanzu sai ya ce dai yana wuta. Sahabbai sai su kama suna mamaki, mutum ya zo yaƙi kuma musulmi ne, kuma an yi yaƙi da shi, kuma gashi har ya yi shahada, an kashe shi a filin yaƙin, amma still Annabi ya kuma cewa ilan nari, yana wuta. Fakada ba'adun nasi ayyarta ba, har sai da ta kai wani sashi na mutane na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fara kokonto, sun yi kusa da su yi kokonto. Fa bainama hum ala zalik, suna tsakanin wannan kokonton, suna wannan tunanin, Suna wannan tsaka-tsakin. Yanzu gashi Annabi ya ce mai dan wuta ne, kuma ga mutumin nan ya yi yaƙi, ya kashe arna, ya kashe kafirai, kuma gashi wato ainihin har ya yi shahada, an kashe shi. In ƙila, sai wani ya ce, innahu lam yamut, lalle wannan mutum bai mutu ba, walakin na bihi jirahan shadidan, sai dai yayi rauni ne, rauni mai tsananin gaske. Faqatala nafsahu, sai ya kashe kansa da kansa, ya ƙarasa kashe kansa. Asali yayi rauni ne, ba a kashe shi ba, amma saboda zafin ciwo da raɗaɗin ciwo sai ya kashe kansa da kansa. Yanzu me ya makomar wanda ya kashe kansa addinin Musulunci? Wuta. Falamma kana min al lam yasbir ala jirahi, a lokacin da dare bai iya jurewa akan wannan raunin ba, faqatala nafsahu, sai ya kashe kansa. Fa akhbiran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu, sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi labari. Faqala, Annabi ya ce, Allahu akbar, ashhadu anni abdullahi wa rasuluhu. Summa amara Bilal, sannan Annabi ya umarci Bilal, fanada, ya kira mutane, innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslimatun. Annabi ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai rai wacce take musulma. Sai Annabi ya ce innahu, sai Annabi ya faɗi maganar. Annabi ya ce wa inna Allaha, kuma lalle Allah, la yu'ayyidu hadha dina, yana karfafar wannan addinin, bir rajulil fajiri, da mutumin da yake fajiri. Yanzu bir rajulil fajiri a wannan hadisin, a wannan gurin, ana nufin musulmi da yake cikin musulmai amma yayi aiki na fajirci da har ta kai Annabi ya ce yana wuta, kuku ana nufin kafiri wanda yake na waje? To yaya Malam Murtala, in ba jahilai ya tara a gabansa ba, zai kafa hujja da wannan hadisin ya ce wai dalili ne na shigowar Amerika Najeriya? Wai wannan hadisin dalili ne akan cewa Allah zai iya amfani da ita wajen wato ainihin karfafar wannan addinin. Wannan kaga sai dai idan son zuciya malam ya sa, kuma ganin cewa jahilan da suke gaban shi ba san karatu ba. Amma maganar gaskiya, a siyaku ne ma alfari, babu yadda za ka kafa hujja da wannan hadisin da yake magana akan sahabin da wato ainihin yake da'awar musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa dan wuta ne, saboda zai Annabi ya sani, yana an sanar da shi cewa wannan sahabin a ƙarshe zai yi yaƙi mai tsanani kuma zai kashe kansa ne a ƙarshe, abin da Allah ya hana, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a shari'ar musulunci, kuma abin da ya faru kenan. To Malam Murtala sai ya kafa hujja da wannan. Kaga shi musulmin cikin yana cikin musulmi, domin yadda il Islam, America yadda il Islam ne, America tana da awar musulunci ne. Sannan da aka kawo hari, da America ta kawo hari, don Allah kafirai ta kai wa hari ko musulmi? Shi wannan da yake yadda yin Islam din, wannan da Annabi ya kira shi fajir, rajulul fajir ɗin, yaƙar kafirai yayi ba musulmi yan uwansa ba. Ita kuma America musulmai ta kawo mahari, ƙasar musulmi ta kawo mahari, yankin musulmi ta kawo mahari, inda musulmi take su kawo mahari. Don Allah ya za a yi yaƙin ya hau? Ta yaya? Ta yaya ka kawo wannan a matsayin dalili? To sannan bari mu ba Malam Murtala kyautar kuma hadisin da Annabi ya hana neman taimakon ƙasa kafira, mutumin da yake kafiri, wajen yaƙi na addinin musulunci. Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa yadda, ya fitar a cikin Sahih Muslim, Kitabul Jihadi wa Sairi, babu karahatil isti'anati bil mushrikina fil qitali. Imam Bukhari, Imam Muslim, Allah ya ƙara masa yarda rahama, Allah ya ƙara masa rahama, ya fitar da wannan hadisin a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai namba na 1817, a wani bugun 1810 wato ainihin sha bakwai, kamar wannan na hannuna. Hadisin asali hadisin na Aisha ne, Allah ya ƙara mata yarda. An Aisha ta radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja qibla Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya wato ainihin ya fita yaƙin Badar, a daidai wani lokacin sai aka samu wato ainihin a wani mutum wanda ba musulmi ba ya zo wato ainihin domin ya nemi taimakon, ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yana so ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wato ainihin fita yaƙi.
A yawwa, ga hadisin nan ya zo. Ya haƙuri na zan yawwa. Na'am, afwan. Kamar yadda na faɗa, hadisi ne na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kuma ya faru ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita wato ainihin zuwa yaƙin Badar. An samu wani daga cikin 'ya'ya na mushrikai wanda yana da ƙarfi, yana da jara'a, wanda wato ainihin ya fito domin taimakawa, domin fita tare yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta kai ganin shi da sahabban Annabi suka yi, sun yi farin ciki, sun yi fara'a. Fa fariha ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ra'ahu. Sahabban Annabi sun yi fara'a, sun nuna jin daɗin su lokacin da suka san shi, domin mutum ne wanda yake mashuhuri, wanda ya shahara wato ainihin bishaja'ati, ya shahara wato ainihin rajulun ne mashhurun bishaja'a, mutum ne da ya shahara da shaja'a da gwarzantaka da wato ainihin ƙarfi. A lokacin da sahabbai suka gani, sai da suka yi fara'a, suka ji daɗi a lokacin da suka gan shi. Faƙala, ya ce: "Ji'tu littiba'ika wa usiba ma'aka." Ya ce: "Ya Rasulullahi, na zo ne in bi ka mu fita yaƙi, in taimaka maka mu yaƙi wato ainihin waɗannan kafirai, waɗannan mushrikai da zaka yaƙa." Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Tu'minu billahi wa rasulihi." Annabi sai ya ce: "Ka dai yi imani da Allah da manzon Allah." Annabi ya ce: "Ka je ka yi imani tukuna da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai ya ce la, ba zai yi imani ba. Faƙala, sai Annabi ya ce: "Farje, ka koma, ba za ka bi mu yaƙi ba inda ba za ka iya musulunta ba, inda ba za ka iya imani ba. Falan asta'ina bi mushrikin." Annabi ya ce ba ma neman taimako da wato ainihin mushriki wanda yake ba musulmi ba. Annabi sai ya ce: "Inna la nasta'inu bil mushrikina." Lalle mu ba ma neman taimako da wato ainihin mushrikai. Wannan hadisi ne mai namba na 1817 a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum da yake da shaja'a, wannan matashi mai ƙarfi mai shaja'a wanda aka san shi da yaƙi, wanda ya soyayya shi ga Annabi ya sa ya so ya shiga yaƙin, ya taimaki Annabi a yaƙin, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Lalle ba ma neman taimako da mushriki." Annabi ya ce ba in zaka musulunta ka musulunta, in ba za ka musulunta ba, Annabi ya ce to ka koma, amma ba ma neman taimako da mushriki. To Malam Murtala ya san wannan hadisin. Da wani dalili, da wata hujja, Malam Murtala, zaka ce shigowar America alkhairi ne a daidai lokacin da ka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana neman agajin kafirai wajen yaƙar musulmi, wajen yaƙar kafiri? Ba a haɗa kai da wani kafiri wajen yaƙin ta'addanci ko yaƙin kafirci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Idan ka duba daga cikin gaɓoɓin da wato ainihin kai zama mun fassara gundarinsa, daga cikin gaɓar da na so in kawo in yi magana a kanta, kamar akwai wato ainihin sharhi da wato ainihin malamai suka yi, kamar Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara masa rahama, ya faɗa a cikin Fathul Bari, yake cewa: "Al-aslu fil isti'anati bil mushrikina al-man'u li hadha al-hadith sahih." Yace asali musulmi ya nemi taimako da agajin wato ainihin wanda yake ba musulmi ba, mushriki, wannan haramun ne, haramun ne, an hana shi, bai halatta ba. An hana neman agajin musulmi ga wato musulmi ya nemi agajin mushriki wajen wato ainihin yaƙi. Wannan yasa shigowar Amerika Najeriya ba abu ne wanda yake wato ainihin alkhairi ba. Sannan kuma ba zai yi Malam Murtala ya amfani da wancan hadisi ya ce wai shigowar ta alkhairi ne a daidai lokacin da yake ganin wai ɗauki ne ta kawo wa al'ummar musulmi a irin abin da ake yi musu a Najeriya. To wannan ɗaukin ka sani cewa haramun ne. Kuma Allah maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa tabbas wato ainihin inna la nasta'inu bil mushrikin, ba ka haɗa wato ainihin haɗa kai da musulmi da kafiri a ce wai za a yaƙi 'yan ta'adda ko za a yaƙi wasu kafirai ko za a yaƙi wasu maƙiya. To Allah ba zai taɓa ba da taimakonsa ba, ba zai taɓa bayar da agajinsa a irin wato ainihin wannan gabar Da ake magana ba. Imamun Nawawi, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa a cikin sharhin Sahihu Muslim, yake cewa fihi karahatul isti'anati bil kufri fil qitali. A cikin wannan hadisin akwai wato ainihin karhanci, haramcin neman agajin kafirai wajen yaƙi. Wa huwa mazhabal jamhur. Imamun Nawawi ya ce kuma wannan ita ce mazhaba ta wato ainihin jamhurul ulama ga baki ɗaya. Da haka babu wani dalili da Malam Murtala ya dogara da shi wai da zai kafa hujja da wato wannan hadisin cewa Allah yana karfafar addini koda da mutumin da yake fajiri ne. Wannan yaƙi ne ma alfari. Sannan kuma wato ya saba wa ainihin wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Muhammad su yake cewa ba a neman agajin wato ainihin wata ƙasa ko wani mutum wanda yake kafiri wajen yaƙi na addinin Musulunci. Da haka ya kamata wato ainihin Malam Murtala isan wannan, kuma mabiyansu sun cewa akwai wato ainihin tsantsagwaro da tsantsar wato ainihin son zuciya a cikin al'amarin wannan bawan Allah. Abin da zan tafi gaba ta gaba a kai, masu son su yi magana, zan aje lambar waya daga ƙarshe in Allah ya da wanda yake da tambaya ko ƙorafi, ƙofa a buɗe take insha Allah tabaraka wa ta'ala a yau. Daga cikin ababen da Malam Murtala ya magana a Lahadin da ta gabata, wanda muka yi masa wasu rudud, ya zo yana ta ɗauko wasu bidiyo da wasu maganganu yana rubutawa a shafinsa. Shi yasa na gode ma Allah, na ce alhamdulillah, saƙonmu yana isa ya zuwa ga wato ainihin shi wannan turji namu na masallaci, turjin masallaci, Malam Murtala Bello Asada. Domin in mun yi saƙon za ka ga ko dai ya je ya yi rubutu, ko ya nemo wani bidiyo, ko kuma wato ainihin yaransa su yi kira ko su yi ta ɗore-ɗoren wasu abubuwa. Ya nuna saƙo yana isa, saƙo yana isa. Daga ciki wannan gabar da nake so in magana a kanta.
Ba can mun ka ce a kai shi ba, ko ba can muka son a kai ba. Akwai inda muka son a kai, amma muna roƙon sun taddaban ko ba su tasowa ba. Duk sadda an ka kunno wuta, an ka kunno wani bala'i, in na diba Bauchi tuna Malam Idris Abdulaziz Bauchi, wallahi sai in ƙara jin wani ƙarfi. Duk sadda ni diba Sokoto ni ga Malam Musa Ayuba Lukuwa. Malam Idris Abdulaziz Bauchi, duk wani makirin Allah, duk wani munafikin ɗan siyasa, wani ɗan maula.
Wannan gabar ina son mu ji
Sadda an ka kunno wuta, an ka kunno wani bala'i, in na diba Bauchi tuna Malam Idris Abdulaziz Bauchi, wallahi sai in ƙara jin wani ƙarfi.
Saboda wannan gabar tana rudar musamman ahlus sunnan mu waɗanda suke ganin kamar an samu baraka tsakanin mu, kuma duk muna da awata sunna. Wato a cikin maganar sai maganar duk sanda wato wani aka kunno mai wuta, aka huro wuta, in ya tuna Dr. Idris Abdulaziz sai ya ji daɗi, sai ya tuna wasu abu. To a ƙarƙashin maganar da nake son zan kunna mana wasu abubuwa, amma abu na farko da nake so dukkan ahlus sunnan ba su sani, kadiyar Malam Murtala ba ɗaya take da kadiyar Dr. Idris Abdulaziz ba. Malam Idris, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kowa ya san kadiyar sa kadiya ce akan addini kuma akan aƙida. Malam Murtala yana faɗa da 'yan siyasa ne akan siyasa da kuma duniya. Shi yasa shi yaron da na kai mai raddi wanda yake korarren Dutsen Tanshi, na faɗa mai Malam Murtala ya san ni kuma na san shi, kuma na san alaƙar shi da 'yan siyasa, kuma na san 'yan siyasa yake wa aiki, ni na sani. Don haka ba yadda za a yi in ba 'yan siyasa yake wa aiki ba, kuma ni ba zato nake da shi ba. Yawwa, na san ya saba kai mutane kotu, ni ma a shirye nake kai ni kotu. Yawwa, ni ba zato nake da shi ba. In ba wasu yake wa aiki ba, ba zai yi ɗau abin da yake yi ba. Malam Murtala ba akan tauhidi yake rigima da 'yan siyasa ba. A ya aje karantarwansa ne, shi ma ya ɗauka cin mutuncin su da aibata su a matsayin wato ainihin addini ko kuma a matsayin wani abin burgewa. Shi yasa akwai raddin da zan zo in yi a wato ainihin mai taken an-nasihatu aw ta'yir, ko kuma bambanci tsakanin at-ta'yir da kuma an-nasiha. Shin abin da Malam Murtala yake yi wai nasiha ce, gaskiya ne yake gaya wa shugabanni, ko ayyara su ne yake yi, tun mutuncinsu ne yake yi da kuma wato ainihin tozarta su? Zan zo in yi wannan binciken da zan yi karatu akan shi in Allah ya yarda. Amma abin da ke so mutane su gane, Malam Murtala ba akan tauhidi ko wani abu na addini ake rigima da shi ba, ba kuma mu samu matsala da shi akan aƙida ba. Har yau aƙidan mu ɗaya. Wani layi ne ya aje karantarwansa ya ɗauka, wanda kuma mu kuma ba mu tare da shi akan wannan layin, kuma ba za mu iya yin shiru ba Domin yin shiru mun ɗauke shi a matsayin zalunci ne. Kuma har kullum albadiyu azlamu, wanda ya fara shine azzalimi. Yawwa, da haka ya ɗau layi na cin mutuncin mutane. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kowa ya san muna daga cikin waɗanda muka yi rigima da Ƙauran Bauchi akan abin da iwa dakta, ko muna daga cikin wanda muka fito muka ba wa Dr. Idris kariya. Duniyar Najeriya ba za ta taɓa mantawa da wannan ba, ko da mun mutu, ko da mun mutu, wallahi duniyar Najeriya ba ta. Abin da muke fata, Allah ya sa don Allah muka yi wannan, shine kawai. Kuma ko a gobe muka gano Malam Murtala yana faɗa, ana faɗa da shi ne akan aƙida ko tauhidi, wala za mu roƙa ba shi kariya. Amma babu yadda za a yi ɗauko kwangilar wasu 'yan siyasa da suke da rigima da wani ɗan siyasa yana son ya dawo iyi gwamna, sai sun zuba mai da kima, ya sun zuba mai da mutunci, ya ɗauko kwangilarsu, ko a wasu sun ɗauko kwangila ta Hausawa zalla, Malam Murtala yana tama musu faɗa, babu yadda za a yi mu ƙyale shi. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka muna da yaƙinin abin da yake kai kuskure ne, wallahi ba za mu bari ba, bisa ka'idar unsur akhaka zaliman aw mazluman. Wannan shine maganar gaskiya. To da abin da nake so in tsokaci akai, duk wannan surutun da Malam Murtala yake yi, yana wani alfahari da Dr. Idris, mu in alfahari da Dr. Idris, mu ne ya kamata mu yi alfahari da Dr. Idris. Allah ya sani babu kilif bidiyon mu kwara ɗaya da muka taɓa cin mutuncin Dr. Idris, ko kwara ɗaya. Amma shi din da yake wannan maganar, ko da Dr. Idris Abdulaziz ya bar duniya, sai da suka yi rigima, ya ci mai mutunci, ba irin maganganun da bai gaya wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen shi ba. Wannan yana daga ciki. Zan kunna wani sashi daga cikin su kuma in yi sharhin su.
Sakon da yake so ya saba Malam Musa Lukuwa.
Bari in fara da wannan.
Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah. Ka ja linzami wa ɗalibinka. Domin na gani kamar duk duniya na ba da ke ganin mutunci sai kai. Kai ne kawai ba zai iya masa hawan kawo ra'ayi gaskiya ma maganganu ba. To ka tunatar da shi cewa alaƙar da yake tsakaninka da kai da shi Malam Musa Lukuwa ita ce alaƙar mu. Sai dai abu ɗaya kawai. Alaƙar musulunci.
Dokta yana shaida ma sakonka ya zo ga Malam Musa Lukuwa.
Dr. Idris Abdulaziz bayan ya hau kan mimbarinsa na Juma'a akan matsalar da Malam Murtala ya samu da shi da Baffa Hotoro da kuma cin mutuncin mai alfarma Sarkin Musulmi da makarantar Musa Lukuwa take yi, Malam Idris Abdulaziz ya hau kan mimbarinsa ya kira zuwa ga Malam Musa Lukuwa, ka ji tsoron Allah, Malam Murtala bai jin maganar kowa sai kai, ka yi masa nasiha, ka yi masa faɗa.
cewa Malam Musa Lukuwa
To bari ka ji irin martanin da Malam Murtala Imayo da Dr. Idris Abdulaziz. Shine wasu ke ganin wai yau muna cin mutuncinsa, ba mu da tarbiyya. To shi abin da iwo Dr. Idris tarbiyya ne? Muna son ku ba mu amsa.
Allah ka jalin zamen ɗalibinka, saboda ba wanda bai iya wa hawan kawara sai kai. To ka ji tsoron Allah, ka jalin zame ne. Dokta, sakonka zai kai kuma zai jalin zame na. Amma don Allah, me abin mamaki in ɗa yayi koyi da uba ne? Akwai mamaki? To dokta, ni abin da nika cewa, duk Najeriya a faɗa min malami guda da ka baka iya wa hawan kawara, malami guda ba biyu ba. To ashe kaga Murtala Asada yana da saura, tunda har akwai wani malami da ka ja mai linzami. Ni a sani na yanzu duk Najeriya ba malamin da ka iya ja ma dokta linzami, ko akwai?
Shine cin mutuncin na farko da ya yi wa dakta, amsar da ya mai a lokacin da dakta yi amfani da uslubi na nasiha, ya ce Malam Musa Lukuwa ya jawo Malam Murtala kunne, an ce ba wanda yake jin maganarsa duk duniya sai Musa Lukuwa, da haka ya ja mai kunne akan abin da yake yi. Malam Murtala ya ce to ai koyi yake da shi Dr. Idris ɗin, saboda shi kuma shi har yana mayar da mai ja mai kunne. Amma a sanin da iwo Dr. Idris, wai duk Najeriya babu mai gaya mai ji. Don Allah, wannan sukar Dr. Idris ya yi ko yabansa ya yi?
A ce ga dokta zai yi wata muhadara ko zai yi wata magana, a ce to duk Najeriya a kira mallam wani ya kira dokta ya ce mai wannan abin ya bar shi, akwai shi? Ni na ce babu, amma in akwai, don Allah wani gobe shi muna bayani. To in ya zama abin da dokta an ka faɗa mai haka na, ba wani malami da nake ban wa hawan kawara ko ina ni da babana. Ai duk ɗa yana son shi ne shi koyi da baba ne.
Idan haka ya ce rashin jin magana da yake yi, bai jin magana kowa duk Najeriya sai Murtala, sai Musa Lukuwa, ya ce koyi i da babansa Dr. Idris, saboda shi ma bai jin magana kowa duk Najeriya. Sai ku rubuta mana a comment, wannan tarbiyya ne ko rashin tarbiyya?
Shikenan, sai na tuntuɓi wanda ya turo min daga Sokoto, sai ce masa, "Malam, ka ji tsoron Allah, ya za ka turo min abu a yanke?" Sai ce, "Malam, wallahi wallahi ni ba ni ne yanke ba, yadda aka turo mini haka aka turo maka, haka da turo maka." Sai ce, "To ina ya samu sauran cikon magana?" Sai ce, "To shi ma bai da shi, in ya samu zai turo mini."
To kun ji gaskiya ta bayyana ko? Dokta ya ce daga Sokoto an ka tura mai, bayan an tura mai abinda an ka tura mai akai ne yayi bayani. Kuma ai kun ga shi dokta wanda ya tura mai aminci yasa ya hau minbari yayi magana akan abin da ya tura mai. Don haka ya ce mai, "Malam, ka ji tsoron Allah, ya zaka gunce min abu ka turo min?" Sai ya ce to ai shi ma wai ba shi ya gunce ba, tura mai an kai. Don Allah, in babu makirci da munahucci, kai da Asakkwato bai kamata ka bi cikakken bayanin ba in kana son ka tura ma wani malami? To tun ba yau ba, tun in
To kaji, in banda makirci da hasada da menene, bai kamata i bincika ba. To kaji waɗannan irin kalmomi.
To ai shi ma wai ba shi ya gunce ba, tura mai an kai. Don Allah, in babu makirci da munahucci, kai da Asakkwato bai kamata ka bi cikakken bayanin ba in kana son ka tura ma wani malami? To tun ba yau ba, tun inda an kai to duk wani abu da kuka ganin yana faruwa ta kama.
Duk irin waɗannan kalmomin To duk irin waɗannan kalmomin shi zai gaya wa kowa, ya kira musu da munafukai, kuma ƴan uwansu Ahlus sunna ya kira su da makirai. Amma shi in an gaya mai kuma an yi kuskure. To ni ban san me yasa kuke da son zuciya ba. Ga bidiyo na biyu.
A matsayin mu na ɗaliban ka, kai kana da taka fahimta, ni ina da tawa fahimta. Kawai ka zo ka yi bina'i akan fahimtar ka kuma ka ce an yi ma ƙarya. Yanzu akwai magan ku bari in kunna.
Kun san da yasa nake wannan magana? Wani lokacin da suka samu matsala, shi Murtala Asada da yan uwansa matasan malamai na ɓangaren Bello Yabo, su Abubakar Malami, na shiga cikin matsala na kai da kawo na waya da yi wannan kira wannan kira wannan, har ta kai wani kira Musa da kuwa. Kun san abin da ya ce mu? Ya ce a wannan magana ne ta yara, ba ruwa na. Ya ce magana ta yara ba ruwa ka, kana babba cikin su, kuma wannan almajirin ka ne, kuma bai jin magana kuwa sai kai. Na roƙe shi na ce ya kai wancan kotu ne, shi da waya Abubakar Malami, malami wanda ke almajin Bello, ya kai shi kotu. Na ce masa, me amfanin ka kai shi kotu, a kai shi kurkuku? Na ce ka kai shi kurkuku ba kai ma mai kwato shi ne. Don wannan ka je ka janye. Nai nai har yanzu magana tana kotu, bai janye ba, saboda yana taurin kashe Murtala.
To kun da ji.
Suna zaman da aka yi
A
Ku bari kafin mu kare nan. Kun ji abin da ya ce?
To kafin shi ma yi magana, yanzu nan malam ya yi magana kiran da yi musu akan rigimar shi Malam Murtala da Malam Abubakar Malami, wanda suke ganin wai muna yan uwa, muna Ahlus sunna, muna rigima da juna. Da shi da Malam Abubakar Malami ba Ahlus sunna ba ne, yan uwan juna. Dr. Idris, Allah ya ji kansa, ya kira shi, ya ce ya kira Musa Luko, ya ce ji tsoron Allah, bai kamata ya bari tsakanin Malam Murtala da Malam Abubakar Malamai ana shari'a a kotu ba har magistrate court. Sama da shekara 2 kenan yanzu suke wannan shari'a. Ƙarshe Malam Musa Luko ya ce a ai magana ce ta yara, shi babu ruwan shi a ciki. Amma kwanan nan mun samu kilif na bidiyo kuma da yake sukar sarkin musulmi, yake sukar fadar mai alfarma sarkin musulmi, har yake cewa suna shari'a da wani malami, amma fadar mai alfarma sarkin musulmi ita ke ba shi kariya, in ma an tura shi prison su suke fitar da shi. Amma a lokacin ya ce wa Dr. Idris shi wannan faɗan faɗan yara ne, baya ciki. Kuna tsofaffi da shekarunku da komai, amma kuna karya. To bayan ya faɗi wannan maganar, Dr. Idris bayan ya kunna shi Malam Muta bayan ya kunna ta a mimbarinsa, to ga amsar da imaiwa da Dr. Idris nan.
Sai an samu matsala tsakanina da wasu ɗalibai nan Sokoto, ya ce har na kai wani kotu, wanda billahi lazi la ilaha illa huwa ni babu wanda ni kai kotu.
Kaji ya rufe.
Amma ku Sokoto kuke, da Allah kun san wani wanda ni
Malam Murtala ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa babu wanda ya kai kotu. To na rantse da sarkin da ke busa numfashi, wannan rantsuwar da i wallahi ƙarya yi. Shi sa mutane ba san makaryaci ba ne wannan mutumin, ko ba san yana ƙarya ba. Shi sa dan ya zargi wani, ni na san wallahi ƙarya yake yi. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi ƙarya yake, shi ya kai Malam Abubakar Malamin kotu. Kuma gashi nan ai Malam Musa Lukon ya tabbatar a hutubar da ya yi kwanaki, sati 2 da ya wuce ko 3, ya tabbatar da cewa su suka kai shi kuma su suke shari'a da shi.
Kuma duk Sokoto babu wanda bai san, duk Sokoto ba babu wani ɓoyen abu, duk Sokoto babu wanda bai san cewa akwai shari'a da take gudana yanzu haka presently a kotu tsakanin Malam Murtala da Malam Abubakar Malami. Duk Sokoto babu wanda bai sani ba. Gwamnan Sokoto ya sani, Sarkin Musulmi ya sani, kowa, duk ɗaliban Musa Luko sun sani, ɗaliban malam makarantar Malam Bello Yabo, kowa ya sani. Amma Malam Murtala, saboda kin Allah, saboda kin addinin Allah, saboda ya burge followers, ya burge mutane, ya ce wallahi bai kai kowa ka. Allah ya tsine wa makareci, Allah ya tsine wa makareci. In dai baka kai ƙara kowa ba, Allah ya tsine wa mai ƙarya. Mu da muka ce ka kai shi ƙara, Musa Luko ya fito ya ce idan mu ne muka yi ƙarya, kai ne ka kai gaskiya, Allah ya tsine mana. Mu da kai, duk wanda yake makaryaci Allah ya tsine masa albarka in har baka shari'a da shi. Ni nan so nawa ne magana da kai, so nawa ne magana da kai akan a ji tsoron, ku ji tsoron Allah malam, ku sulhunta kanku, a bar rigiman nan, a bar ta haka. So nawa ne magana da kai? So nawa? Ni nan so nawa ne magana da kai? Amma saboda kun tara jahilai, ku ta maganganu na ƙarya, ana ƙyale ku, ba a tanka muku. Muna kallon ku, rigima ce ta malamai mu, dukkan ku ɓangarorin malaman mu ne, muna kimanta ku, muna mutunta ku, ba ma sa baki. Amma kuna wa al'umma ƙarya, ya za mu ƙyale ku? Mutum nawa suka shiga su sulhunta ku? Mutum nawa suka yi magana a kai? Malaman ƙasar nan nawa suka san wannan rigimar? Malaman ƙasar nan nawa suka shiga maganar nan? Kana rigima da ɗan uwanka a kotu, sai yau wai dan ɗan siyasa ya yi ƙarar Malam Murtala za a tafi kotu. Mun fito muna cewa hujjojin da Malam Murtala yake nuna hujjoji ne na ƙarya, hujjoji ne da ba su da madogara. Wannan in dai sunan hujjojinsa, zargin da yake ƙarya ne, sai a ce wai muna goya ma ɗan siyasa baya, kuma muna tozarta ɗan uwanmu, mun ki ɗan uwanmu. Shi ɗan uwansa ya kai kotu yake shari'a da shi yau sama da shekara 2, har prison sai da ya tura shi. Allah ya ka ƙaryata shi, Allah ya kunyata shi. Sai da aka cike wa Malam Abubakar Malami takarda, aka tura shi kotu, aka ce babu beli. Kuma shi kai kake shari'a da shi. Kai ba kai anan ba kai anan ba kai ba anan baka san dan uwanka ba ne. Sai yanzu ne mu da muke magana ake tuna mana, ake ga mana kai dan uwanmu ne, kai dan uwanmu ne. Shari'a kake da dan uwanka malami Ahlus sunna wanda kuka haɗa aqida ɗaya, babu wanda bai yi yadda zai asulhunta ko ba ka ki yadda. Yau ka soke shi, gobe ya soke ka. Yau ka mai raddi, gobe ya maka raddi. Kana ɗage wando, kana aje gemu, kana ɗaukar littafi, amma kuma kana shari'a da ɗan uwanka aqidar ku ɗaya Ahlus sunna. Wani irin tabewa ce ta kai wannan? Ko ka ɗauka kowa bai sani ba ne? Duk Sokoto waye bai san kana shari'a da Malam Murtala ba, Malam Abubakar Malami ba? Gashi yau an waye gari Musa Lukuwa ya zo ya tabbatar kuna shari'a da shi. Amma lokacin Dr. Idris kun ce mai ƙarya ne. Dr. Idris ya yi yadda zai yi sulhunta ku, ba yadda da yi ba, kun ƙi yadda. Kuma kana cikin wannan da suka kafe suka ƙi yadda. Haka Dr. Idris ya rasu da wannan baƙin cikin abin. Ok, kai ƙara laifi ne, kai ka kai wasu? Kai ƙara laifi ne, kai kai ƙara wasu, kake shari'a da wasu, ashe dama laifi ne? Sai an yi magana ku ce wai muna ma wasu aiki. Kai mutum nawa kuke aiki? Waye ya gina muku wannan masallacin da kake ta wannan tada jijiyar wuyar? Takamar da kake na kasuwancin da noman da Malam Musa Luko ya suka gina wannan masallacin, irin su Dr. Idris Abdulaziz su ya kamata su yi alfahari. Dan siyasa zai kawo kuɗinsa su mayar mai. Dan siyasa zai zo ya musu gini su ce ba sa so. Dakta shi ya gina masallacin shi da kanshi, amma gwamna ne ya gina muku masallacin da kuke ciki da kuɗin al'ummar. Ya gina, ya ɗau mota ya baku. A daina raina hankalin mutane, a daina raina hankalin mutane. Ku karɓi kayan ɗan siyasa, ku daidai ne. Ku karɓi motar ɗan siyasa, daidai ne. Ɗan siyasa ya gina muku gida, daidai ne. Ɗan siyasa ya gina muku masallaci, daidai ne. Wannan ba laifi ba ne. Amma ɗan siyasa ya ɗau kuɗi ya ba wasu shine laifi. Saboda son zuciya, saboda son rai, kuna biya wa mabiya, kuna biya wa followers da taron jahilai. Duk.
Abin da kuke tuhuma ana ba mutane kuɗi, menene ba a yi muku ba? Oke, ku naku halal ne, amma ai sauran mutane kuma halal ne, haram ne. Tilka idan qismatun biza. Waɗannan duk malaman da kake ɓaci, kake suka, ka zagi Malam Kabiru Maru, ka zagi Professor Mansur, ka zagi Malam Asadus Sunnah, ka ci mutuncin Dr. Idris, ka ci mutuncin Dr. Ahmad Gumi. Wannan duk ba cin mutunci bane. Sai yau in su Albayan sun taba ka, sun ce maka turjin masallaci, ko an maka raddi, a ce ya za a yi kamar Albayan yana Malam Murtala. Waye Malam Murtala? Who is Murtala Asada? A gaya min. Ɗazu na ga wani ɗalibinsa, wani yaro yana ɗorawa, wani ƙaninsa, usu ɗaya ubansu ɗaya, yana ɗorawa a shafinsa, yana ɗorawa a shafinsa. Me yake ɗorawa? Yana ɗora wai littattafan da malam ya karantar a rayuwarsa, wai ko su ba za mu kalla, ko su ba za mu kalla, wai mu abin nan ba. Gashi nan Attahiru Bello ya kawo littattafai wai guda biyar, wai da ko shida ne da wai ya karantar, wai ko su ba za mu kalla mu ga alkhairinsa ba. Ya kawo Kitabut Tauhid, Sifatu Salatin Nabi, Ahkamul Janaiz, Bulugul Marami, Riyadus Salihin. Na rantse da girman Allah, a cikin waɗannan littafan Alwajiz ɗin nan ne kaɗai ban karanta ba. Dan ya karantar da waɗannan shine yi ƙoƙari. Ni da nake ɗalibin Malam Asadus Sunnah, wanda Malam Asadus Sunnah ya soke littafi ya fi 100, ya fi 100. In duniya da gaskiya, ko ba za ku kalli alkhairinsa ba, ku daina cin mutuncinsa. Malam Bello ya bi littafai nawa ya karanta, ba za ku kalli waɗannan alkhairin ku daina cin mutuncinsa ba. Malam Kabiru Maru da Malam Murtala ya ce mai karan Madina, littafi nawa ma ya rubuta ba karantawa ba, duk ba za ku kalli wannan alkhairin ku daina cin mutuncinsu ba. Ok, shi da cin mutuncin mutane, shi ba za a ci mutuncinsa ba. Waye shi? Wace uwa ta haife shi da har take da kimar da ɗanta zai ci mutuncin iyayen wasu, shi ba za a ci mutuncinsa ba? Shi zai taɓa darajar wasu malamai, shi ba za a taɓa tashi ba. Wai ya karantar da Bulugul Maram da Kitabut Tauhid. Na rantse da Allah, sama da shekara 10 na karantar da waɗannan littafan, kuma ina da odiyon su, wasu ina da bidiyoyin su. Ni ne nake ɗan ƙaramin ɗalibin waɗannan malaman. Ka zo kana ƙaryar banza, kana turo yara. In kallon littafai ko ka karantar ne a kalli alkhairin, kai me yasa ba kalli alkhairin Malam Abakar Malami ba? A matsayin shi na ahlus sunna, dan uwanka, littafai nawa ya karantar? Dan me ba kalli alfarmar yana ahlus sunna ba, amma kake shari'a da shi, ka kai dan uwanka gidan yari? Kai yanzu ba abun kunya bane a gare ka kana shari'a da dan uwanka ahlus sunna? Ko da kun samu wani saɓani da ya dace ka kai shi kara? Ya dace? Kai in an ce ka ci kuɗi kana jin zafi, amma me gwamnati ba ta muku ba? Ka faɗa min. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, bai kamata ba a irin yadda kake takama kake alfahari baka cin kuɗin kowa, wallahi bai kamata a ce gwamnatin Sokoto ta zo ta gina muku masallaci kuma ku yadda ba, ta ɗauka mota ta baku kuma ku karɓa. Kuna nan kuna zagin ƙungiya, kuna zagin kaza, kuna zagin suwa ne suna alaka da 'yan siyasa. To ku mai wace irin alaka ce irin wannan? Bari in tafi gaba ta uku.
Don Allah, tunda ɗalibinka na, ya je ya jaye kes ɗin nan. Ga wuta ta hasu, kuma insha Allahu ba za ta hasu ba. Kun ji wannan? Sai abu na biyu, a cikin wannan bayani dokta kuma ya ce wai mun zo mun haɗu sulhu, amma ni ba da wahala. Ku bari ku ji abin da dokta ya ce.
Da suna suwa sai su suwa da aka taro a makaranta na. Ana Wallahi ba wani cewa da ne irin Murtala Sada.
Bari ku ji wannan gaba.
Abdulrahman baka da wani jama'a makaranta da shi wani jama'a muka yi duk inda aka je a kushe sai ya barbare jama'a. Shi wani jama'a zama da wuce awa ɗaya ne muka awa ta shi ba daidai ta ba.
Kun ji abin da dokta Kuma insha Allahu ba za ta hasu Sai abu na biyu, a cikin wannan bayani dokta kuma ya ce wai mun zo mun haɗu sulhu, amma ni ba da wahala.
Bari ku ƙara jin gaban nan da kyau. Bari ku ƙara jin gaban nan.
Ku bari ku ji abin da dokta ya ce.
Da suna suwa sai su suwa da aka taro a makaranta na. Ana ƙoƙarin wannan sulhu. Wallahi ba wani cewa da ne irin Murtala Sada. Abdulrahman baka da wani jama'a makaranta da shi
Bayan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta masa, ya ce bayan an tafi, bayan an je a matsalar iyaka na abu wa iyaka nasta'in da ta taso, sun ɗunguma sun tafi da su Malam Sa'idu Mai Kwano, tun da akwai rigingimu, su Malam Asadus Sunnah Duk akwai su Malam Alkanawi daga Kano da sauran malamai da aka dira Bauchi. An yi zama na sulhu. Dr. Idris ya faɗa a gaban jama'a, a gaban mimbari, ciki har da waɗanda ai zaman da su, yace a zaman an tattauna, an yi sulhu da tsakankanin matsalolin da suke tafiya akan malamai. Dr. Idris ya ce a zaman babu wanda ya wahalar da su irin Murtala Asada, ba wanda ya wahalar da su a zaman. Abinda dakta ya faɗa ke. Allah ya ji kan Dr. Idris. To wai yaro yana wani alfahari, wai in ya tuna Dr. Idris, Dr. Idris ɗin da ka bashi wahala, Dr. Idris ɗin da ka cutar, Dr. Idris ɗin da ka ba maganganun da ba gaya mai ba, har kake alfahari da Dr. Idris yau, har kake alfahari da Dr. Idris kai Malam Murtala, wanda ya faɗa a zaman sulhun da ai ba wanda ya wahalar da malamai irin ka, babu shi. Sai yanzu saboda ya mutu zaka zo kana alfahari da Idris. Dr. Idris ɗin da ya maka nasiha ka ci mutuncinsa, daga yi maka nasiha ai ma faɗa ka ce ai da shi kake koyi, shi ma duk Najeriya ba mai gaya mai yaji. Wannan yabo ne ko suka? Ko rubuta mu a comment section. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ba za mu riƙa barin waɗannan abubuwan yana yin yadda ya ga dama, yana cin mutuncin kowa ba. Wallahi wannan lokacin ya wuce. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai zai taɓa wani, billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun taɓa shi. Wannan ita ce gaskiyar magana, wannan ita ce gaskiyar magana. Da haka shi wancan korarren Dutsen Tanshin da ya fara shigo, wannan rigimar ba taka bace. Idan kuma ɗaukar kwangilan ka ka shigo ka taya shi faɗa, to shikenan. Amma ina so ka sani, daga cikin waɗanda Malam Murtala i faɗa da su a duniya, wallahi akwai Dr. Idris. Wallahi ni ko ina alfahari har gobe, wallahi babu kilif bidiyo na guda ɗaya wallahi malam da na taɓa cin mutuncin Dr. Idris, saboda ni alfarman nan tashi ta tauhidi da nake gani da mutuncinsa ɗin, wallahi ta fi min komai. Zai faɗi abubuwa da da yawa ina da saɓanin ra'ayi a kansa, amma wallahi ban taɓa tanka masa ba, ban taɓa ba ko so ɗaya, saboda ina kallon wannan tauhidin. Kuma mu muna cikin waɗanda muka fito muka kalubalanci gwamnan Bauchi ƙarara akan matsalar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Da haka muna rigima da Dr. Idris ne da Malam Murtala ba akan tauhidi ba. Yawwa, kuma mu muna da yaƙinin abin da yake kai ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. In kuma ka shirya zuwa ka kare shi kai Dr. Jamil, bismillah. In kana da yaƙini akan abin da yake kai, bismillah, ka fito, ƙofa a buɗe take, ka fito ka kare, ka tattauna matsalar ne. Yawwa, amma yadda ka saba kai mutane ƙara kai Dr. Jamil, da yadda aka ka saba kai ka ƙara, in ka ƙara fitowa kai ka tuhume ni, baka san ni ba, baka san alaƙa ta ba, ka ƙara tuhuma ta da wani ya ɗau kuɗi ya bani, alhali baka da tabbas, baka da shaida, na rantse ma da Allah komai na iya faruwa. Ni ma wallahi ina iya kai ka ƙara, tunda ai kun san kai ma an ka saba kai mutane ƙara, kuma an saba kai ka ƙara, wallahi na iya shigar da ƙara akan ka. Amma in Malam Murtala ya faɗa, shi na san inda muke haɗuwa, kuma ni ma ina da abin da na faɗa a kansa. Amma kai baka san ni ba wallahi, kuma baka san Malam Murtala ba, amma shi ya san ni, na san shi wallahi. Na san 'yan siyasan da ya yi alaka da su, kuma na san waɗanda yana da alaka da su har yau, kuma na san waɗanda har yau suna musu hidima. To nasu su karɓa, su nasu su yi hidimar nasu, su karɓi kuɗin ɗan siyasa, su yi hidimar addini, a sai musu mota, a sai musu gida, a sai musu masallaci. Su wannan halal ne a yi musu wannan, ni in karɓa shi ne haramun? Dr. Jamil, ko ka je ka bincika, an rushe musu masallaci, 'yan siyasa sun rushe sun gina musu ko ba su yi ba? 'Yan siyasa sun sai musu mota ko ba su yi ba? 'Yan siyasa sun sai wa wasu a cikin su gida ko ba su yi ba? To wallahi kar ka ƙara jefa min wannan maganar. In wani ya faɗa can dama bai san ni ba, zan mai uzuri, ko kuma dama yana da wata ɓoyayyiyar gaba tsakanina da shi, amma wallahi kai baka san ni ba. Kuma kamar yadda na faɗa maka, wallahi ba mu faɗi komi ba akan alaƙar shi malam da wasu 'yan siyasa waɗanda mu a gurinmu da shi mutanen kirki ne, nagartattu ne. Wallahi ba mu faɗi komi ba. Dr. Idris kenan, wanda a yau kuma waɗannan da mutanen da yake dakta yake da kyakkyawar alaƙa da su suna cikin waɗanda shi wannan turjin masallacin yake ciwo mutunci.
Zan buɗe layi, wanda duk yake da wata magana ya shigo, kowace iri ce.